Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Kukan Zuciya, mallakar Mamin Yusuf Dabo, tare da ni Khadija Bashir Dabai. Mami, wai Fuad ke cewa zai turo, mai zan ce masa? Shiru ta yi alamar akwai abin da ke cin ranta. Na san Mami farin sani, kusan shaƙuwar da muka yi da ita ko da Ummi da ta haife ni ba mu yi ba. Hakan ya sa na riƙo hannunta ina cewa, "Mami, akwai matsala ko? Na ga kina cikin damuwa." Kanta ta girgiza tana ƙaƙalo murmushin yaƙi ta ce, "Ki gaya masa ya zo gobe su je Ƙaraye shi da Sharif, sai ya sanar da Baba Sunusi." Kai kurum na girgiza, kana na yi masa text na faɗa masa abin da Mami ta ce. Washe gari kuwa ƙarfe 10 a Kano ta yi wa Fuad. Muna zaune ni da Mami, ya shigo da sallama. Daman ya riga da ya saba, kai tsaye yake shigowa gidanmu. Gaisar da Mami yayi yana tambayar ina Ummi. Mami ta ba su amsa da Ummi tana asibiti, jiya aikin kwana ta yi, kuma kaga har yanzu bata dawo ba. Kafin Mami ta rufe baki Ummi ta shigo ita da Jabir. Zama ta yi tana kallo na, "Ke ina kika saka wayanki? Ana ta kiranki baki ɗaga ba." "Mota na ta lalace a hanya, ina so ki kai min mota, sai Jabir na kira na taso sa daga ofis. Ni sai sannan ma na tuna da wayan tawa da na baro ta a ɗaki na tun wajen 9 rabona da ita." Ummi da Mami suka wuce ciki, kasancewar muna first falo. Suna wucewa ciki Fuad ya matso kusa da ni yana faɗin, "Amaryata." Ni kunya ma ya bani, hakan ya sa na rufe fuskata ina murmushi. Zuwan Sharif ya sa ba mu yi wata doguwar hira ba. Suka wuce Ƙaraye. Fuad ya ce yau zai koma saboda shirye-shiryen da suke jibi za a yi sabbin naɗi a masarautar. Ummi ta kalli Mami tana faɗin, "Mami, ya kamata ki gaya wa ‘yarki wasiyar da Kanal ya bari, lokaci yayi da za ta san komi. Na ga wannan dogon mai tsayi kamar falwaya, zurfutun da yake yi mana a gida kamar saboda ‘yarki ne yake yawan zuwa, kuma na fahimci akwai soyayya a tsakaninsu." Mami haɗa hannunta biyu ta yi alamar roƙo, "Don Allah dakta, na roƙe ki mu bar maganar nan. Wallahi Su'ad ba ta son Fahad, Fuad take so, a bata abin da take so." Ummi miƙewa ta yi daga inda suke zaune ta soma tafiya tana faɗin, "Na rantse da girman Allah babu abin da zai hana ni aiwatar da wasiyar da Kanal ya bari, sai dai idan mutuwa ne." Tana gama faɗar haka ta wuce ɗakinta. Kwana biyu gaba ɗaya na fahimci Ummi da Mami sun samu saɓani saboda yadda na ga ba sa wa juna magana, daga gaisuwa ba abin da yake sake shiga tsakaninsu. Tunda aka haife ni na taso, in dai har Ummi suna Kano to plate ɗin abinci ɗaya suke ci da Mami, amma yanzu sai na ga kowa ya zuba abincinsa yana ci. In Mami tana ɗaki to Ummi tana falo, sam ba sa zaman hira kamar can baya. Ban yi musu magana ba, ina jiran su Yaya Jabir da Uncle su dawo daga garin su Fuad inda suka je wajen bikin naɗin sarauta. Ranar Juma'a bayan sallar la'asar ina zaune saman sallayata ina lazimi. Tun bayan mutuwar Dadi na ɗora wa kaina zama duk Juma'a bayan sallar la'asar ina masa addu'a. Yaya Sharif ya shigo ɗakina jikinsa duk a sanyaye ya ce, "Su'ad, ki zo, baban Ƙaraye ya zo." Bayan sa na bi muka shiga tare. Zama na yi kusa da Mami ina gaida baban Ƙaraye kamar yadda muke faɗa masa. 'Yan falon na biyu da kallo, Mami na ce sai Ummi da Yaya Fatima da ban san sanda ta zo ba, sai ko Yaya Sharif, Uncle da Jabir daman ba sa nan, suna garin su Fuad. Baba Sunusi ya yi gyaran murya yana faɗin, "Alhamdulillah, shekaran jiya wani yaro ya je wajena shi da Sharif, ya gaya min yana son da masa izini zai turo iyayensa su nema masa auren Aminatu Su'ad kamar yadda kuke faɗa. Na tambaye sa ya taɓa sanar da Kanal kafin rasuwar shi, ya ce min a'a. Na ce masa ya je zan neme sa. Abin da ba ku sani ba shine a daren da Kanal zai rasu mun yi waya, yake gaya min ya ba wa Fahad auren Sa'ad, har ma ya tsaida rana wata 2. Allah bai yi zai gani ba, amma ni zan cika masa burin da ya mutu yana fata, ba zan taɓa canzawa ba." Yana gama faɗar haka ya fice daga falon. Murmushi Ummi ta yi tana faɗin, "Finally." Kwantar da kaina ne saman kafaɗar Mami na fashe da kuka, wayyo Allah na.
Na shiga uku, wallahi ba zan auri ƙanin babata ba, ba na son sa, ba na son Fati, wallahi Fu'ad nake so. Wayyo, za su raba ni da rayuwata. Farin ciki na shine zaɓi na, hasken idaniyata, hasken rayuwata. Rasa Fu'ad daidai yake da katsewar numfashina. Wayyo, na shiga uku. Ni Su'ad. Na faɗa haka ina ɗora hannuna a ka, na fasa uban ihu tare da bajewa a ƙasa ina kurma ihu kamar wata sabuwar 'yar bori. Yaya Fatima ta miƙe a fusace ta yo kaina za ta nake ni. Da sauri na maƙalƙale mamina ina ci gaba da ihun kukana. Wai ni ko za su tausaya min su lallaɓa baban Ƙaraye ya janye? Da ya daman na san ba za ki ji tausayina ba, saboda ke an baki wanda kike so, dan an ga daɗi na baya raye shine za a ce ya bawa uncle ne. Wallahi ba na san sa, baki san zafin rabuwa da masoyi ba, shi yasa zaki dake ni maimakon ki tausaya min. Mami ta ja ni jikinta, fuskar ta far da damuwa ta ce, "Yi shiru baby na, daina kukan haka, ba wanda ya isa yi miki dole. Matuƙar ina numfashi Fahad ɗin zai dawo ya same ni ne. In bai janye batun auren nan ba, ba ni ba shi." Sai sannan na ji sanyi a raina, na kwantar da kaina saman kafaɗarta ina sauke ajiyar zuciya har barci awon gaba da ni. Jingine yake jikin bishiyar tsafta da ta ƙawata wajen, iska na kaɗawa a hankali. Ya jima a wajen ya kaɗaice kansa gaba ɗaya, baya son hayaniya, shi yasa ya zame daga cikin sauran mutanen da suka rage a gidan, don tuni wasu sun tafi tunda an gama naɗin har ma an yi walima. Wayarta yake ta faman kira tana ringing amma ba a ɗaga ba. Tun daga nesa Juhaina take hango Fu'ad a nan. Rayuwarta ta duniya ba namijin da take so sama da Yarima Fu'ad, hankalinta duka yana kansa, shi yasa ma ta kasa kula kowane saurayi, amma shi ta lura sam hankalinsa baya kanta. Kwanakin nan take jin raɗe-raɗin wai yana son wata yarinya a Kano. A hankali ta ƙariso wajen tana murmushi. Bishiyar da ke kallon wacce yake jiki ta je ta tsaya tana faɗin, "Yaya Turaki, ashe kana nan, ana can cikin gida ana neman ka. Umma ta ce na zo nan, ta san ba za ka wuce nan ɗin ba." Ba tare da ya daina danna wayar da yake dannawa ba ya ce, "Ki ce ga ni nan zuwa." Ɓata rai Juhaina ta yi kana ta ce, "Ta ce ƙafa ta ƙafarka." Fara tafiya yi ta bisa da sauri don ya fi ta sauri, kasancewarsa dogo shi yasa yake da sauri. Sai da ya riga ta shiga sashin Umma, ya sami Umma da Anti Jamila matar Abi ɗinsu. Bai ko kalli inda antin take ba ya zauna kusa da Umma, ya ɗora kansa saman kujera, ya lumshe idanu a hankali ya ce, "Umma, duk bana cikin nutsuwata, wani iri nake jina kamar wanda zan rasa wani abu a rayuwata." Umma ajiyar zuciya ta yi a hankali tana kallon Fu'ad ta ce, "Al'amin, ba abin da zai same ka sai alkhairi. Wannan nauyin da aka ɗora maka ne yasa kake jin ka haka. Ka zama jarumi mana, kai da kake shirin zama sabon sarki." Murmushi ya yi tare da miƙewa ya wuce sashinsa da ke cike da abokansa, ciki har da Fahad. Anti Jamila kwafa ta yi tare da girgiza kai tana bin Fu'ad da kallo wanda ya buris kamar bai ganta ba. Ta fice daga falon ranta na suya da watsin da Fu'ad ya yi da ita. Tabbas sai ta basa mamaki. Ta yi alkawarin sai ta lalata rayuwarsa, sai ta yi sirri da zai rasa duk wani farin cikinsa har ma da sarautar da ake son naɗa sa. Don wannan turakin da aka yi masa, ta ga alamar sharar fage ne. Fu'ad can bedroom ɗinsa ya shiga yana sake kiran layin Su'ad. Haka kurum yake jin sa wani iri. Muryarta yake son ya ji. Wannan karan bugun farko ta ɗaga, muryarta a sanyaye ta mishi, "Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi da addu'ar Allah ya taya riƙo. Princess, na ji muryarki ba daidai ba," kamar za ta yi kuka take faɗin, "Barci na yi na gaji, shi yasa ka ji muryata haka." Sake gyara kwanciya yana faɗin, "Ban yarda ba, in dai kina cikin damuwa ke ma kin san ina ganewa. Faɗa min kawai me ke faruwa." Fashewa ta yi da kuka, gaba ɗaya ya ruɗe har da tashi zaune ya dafe kai. "Oh baby, gaya min mai ke damun ki. In baki gaya min ba, billahi lazi yanzu zan kamo hanyar Kano ba tare da kowa ya sani ba." Shagwaɓe murya ce, "Ba ni da lafiya, zazzaɓi nake tun safe. Umma ta ƙi kula ni, mami kuma ba ta nan bare ta kai ni asibiti." Komawa ya sake kwanciya. "Raguwa kawai, zazzaɓin kike wa kuka? Tun wurin da watanni ma haihuwa zaki, wacce tafi zazzaɓi wahala. Ki sha ko paracetamol ne, an jima zan kira ki na ji yaya jikin." Kai kurum ta girgiza masa saboda wani tausayinsa da ya mamaye.
Zuciyarta. Ta yaya za ta bari a raba ta da Fu'ad wanda ya soyayya a karo na farko bai ji daɗi ba, yanzu ma a ce bai same ta ba? Ai wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe, ko da tsiya ko da tsiya-tsiya sai an ɗaura mata Fu'ad. Idan suka ƙi kuwa, wallahi guduwa za ta yi ta shiga duniya da dai ta auri uncle wanda take wa kallon ƙanin uwa. Fu'ad da Fahad da dare suka shirya cikin koriyar shadda wacce Fu'ad ya ɗinka musu. Sosai suka yi kyau, komai nasu iri ɗaya suka saka, sai suka fito kamar wasu twins. In ka gansu, in ba sanin su kai ba, za ka ce uwa ɗaya ce ta haife su saboda kamannin da suke ɗanyi kaɗan. Sai dai Fu'ad ya fi Fahad fari da tsayi. Fahad ba fari ba ne can, shi dai ba za a kira sa da baƙi ba, haka ba za a ce masa fari ba. Yana da tsayi kaɗan, amma saboda yana da ƙiba sai ta shanye tsayin nasa. Suna hakimce a bayan mota yayin da sarkin mota ke jan su har zuwa GRA gidan su Fu'ad. Ya zo gaida mahaifinsa da ya zo garin jiya da daddare, ba su samu haɗuwa ba saboda hidima da suke da mutane. Anty Jamila suka samu a falo, ta ci uban kwalliya, tana hakimce tana cin aful. Fu'ad ko kallon inda take bai yi ba, kai tsaye ya wuce sashin Abi ɗinsa. Ya mugun tsanar matar nan tunda take azabtar masa da ƙanwarsa guda ɗaya tilo da yake jin duk duniya baya da sama da ita. Yana matuƙar ji da Dija, a kanta zai iya rabuwa da komai inda za ta yi farin ciki. Fahad da ke bin Fu'ad da kallon mamaki ya ce, "Amma na ga kamar Anty Jamila muka wuce a falo, ba mu gaida ta ba." Taɓe baki Fu'ad ya yi, "Sai me to dan ba mu gaida ta ba? Haifar mu ta yi?" Karin maganar a kunnen antin da ke shirin shigowa sashin. Murmushi ta yi tare da laɓewa har suka gama gaisawa da Abi. Sai da ta ji suna gaisa suna sallama kana ta yi saurin ɓoya a bayan labule sai da suka fita ita kuwa ta shiga. Washe gari sassafe Anti Jamila ta yi wa Abi ƙaryar za ta je gidansu ya jira ta ta dawo, ba za ta jima ba za ta dawo, sai su wuce Kaduna inda can Abi ke aiki. Bata doshi gidan nasa ba, kai tsaye hanyar wani daji ta yanka a motar ta. Ta jima tana gudu a motar nan cikin jejin, kana ta sauka a motar, jingina tare da rufe idanunta ta soma karanto wasu ɗalasamai kafin ta rufe bakinta. Wata iriyar guguwa mai ƙarfi ta yi sama da ita. Zainab zaune gaban mahaifinta da ke cin tuwo, sai da ta jira ya gama ci sannan ta ce, "Baba, wai ya maganar mu ne ta Fahad? Haka zan yi ta zama ni fa in dai ba gidansa ba, wallahi ba zan sake aure ba. Kuma zuwan dare ma ranar nan na gano wata babbar masifa da ke shirin faruwa da mu, domin na gano son su a cikin idanun Fahad." Baba ya bushe da dariya yana faɗin, "Wannan shine kuskure na ƙarshe da Fahad zai yi. Idan har ya sake ya sake aure, Allah ne kaɗai zai fidda shi daga tarkona, amma ba dai mutum ba." Dariya Zainab ta yi tana jinjina wa baban nata, ganin ashe shi ma har yanzu hankalinsa na kan Fahad ɗin. "Ai baba, ba sai ka yi komai ba, ni kaɗai ma na ishe Fahad. Ina da tarin abubuwa da na tanadar masa, matuƙar ya yi kuskuren auren wata ba tare da ya maida ni ɗakina ba." Fahad cike da kewar Sa'ad ya shigo gida. Kwana biyun nan da ya yi babu ita ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya yi ba, musamman jiya zuwa yau gaba ɗaya ta ƙi ɗaga kiransa a waya. Kai tsaye ɗakin Mami ya shiga, ganin ba kowa a falon sai Hanna mai aiki. Sa'adu na kwance kan gado ta lulluɓa da ƙaton bargo. Jiya zuwa yau ita kaɗai ta san mai take ji a zuciyarta. Ba ta jin za ta iya haƙura da soyayyar Fu'ad da ta gama mamaye mata dukkan zuciyarta. Ɗakin shiru, ba motsin komai sai na zubar ruwa da yake juyowa daga bathroom. Har ya juya zai fita, a zatonsa Sa'ad ɗin ce ke wanka. Juyowa yayi jin saukar numfashin mutum a bargo. Janyo bargon yayi tare da saurin zama gefen gadon. A ruɗe yake faɗin, "Bestie, baki da lafiya ne?" Taɓa jikinta ya ji zafi sosai, dafe kansa ya ce, "Kin san kina zazzaɓi kika zo kika lulluɓa da bargon nan, kina so ki min asara ko?" Ko kallon inda yake ban ba, sai ma tsaki da na ja tare da juya fuskata na daina ganinsa. Hawa yayi saman gadon sosai yana matsowa kusa da ni. A hassale na ce, "Ka fitar min daga ɗaki Fahad, bana son ganin ka, bana son sake ganin fuskar ka." Dafe kai yayi cike da damuwa ya sauka daga gadon yana kallon Sa'ad da mamakin maganarta. Fitowar da Mami ta yi daga bathroom ya sa ya Kalli mamin ya ce, "Mami, me ya sami Bestie? Ya ji tana magana kamar wacce aljanu suka taɓa." Mami jingina ta yi da ƙofar bathroom tana kallon Fahad da duk damuwa ta bayyana ƙarara a fuskarsa. Tausayin ɗan uwan nata ya kama ta. Ta sani ba ƙaramin so Fahad yake wa Sa'ad ba, sai dai ya yi sake ya yi wasa da damarsa. Tuni wani ya riga sa shiga zuciyar Sa'ad. "Fahad, me yasa za ka min haka? Ta ya za ka samu Colonel ka gaya masa kana son Sa'ad? Wa ya gaya maka haka ake soyayya? Ina mai umartar ka? Lalle ka janye batun auren nan domin ‘yata tana da wanda take so, har sun yi alkawarin aure." Da sauri ya zauna gefen gado saboda jirin da ya ji yana ƙoƙarin kayar da shi. "Mami, ta yaya zan haƙura da soyayyar da zuciyata ta rayu da ita sama da shekara 20? Ina son Sa'ad, bana jin akwai wani namiji a duniyar nan da ya fi ni ƙaunarta. Ita ce rayuwata, zuciyata gaba ɗaya. Ita ce ni." Ya ƙarasa faɗa hawaye suna biyo kuncinsa. "Fahad, na rantse da Allah ko da son sa zai yi ajalinka sai ka bar ta, in ba haka ba babu ni babu kai, ka je ka nemi wata 'yar uwar ba ni ba. Tana gama faɗar haka ta koma bathroom saboda wani kuka da ke ƙoƙarin taso mata na tausayin ɗan uwan nata guda ɗaya zal da ya rage mata a nan duniya. Fahad kallon Sa'ad yayi wacce ke kuka kamar ranta zai fita jin maganganun su Mami, wai ita yaya za ta yi da ranta? Shin aminci za ta zaɓa ko ƙauna? Sosai kukanta ke taɓa zuciyar Fahad, jiri na ɗibansa, haka ya fice daga ɗakin zuwa nasa ɗakin. Ko takalminsa bai cire ba ya kwanta saman gado tare da fashewa da kuka. Yayi Jabir wanda ya fito daga ɗakin Ummi, kasancewar tare suke da Fahad, ba su san da zuwan baban Ƙaraye ba sai yanzu da ya dawo Ummi ta faɗa masa komai. Tiris ya za ya tsaya sanda ya shiga ɗakin Fahad ya gansa kwance yana rizgar kuka kamar wanda aka ce masa mami ta rasu. Gaba ɗaya Jabir ya kiɗime, ɗago Fahad ɗin yayi yana kallonsa. "Uncle, lafiya kake kuka haka?" Riƙe Jabir yayi, "Ka taimake ni, yaya zan yi da zuciyata? Sa'ad ba ta so na, ta ce ba za ta aure ni ba." Jabir dafe kansa yayi, shi dariya ma Fahad ɗin ya so basa. Hakan ya sa ya ce, "Shi ne za ka tsaya kana wannan kuka? Sai ka ce wanda aka yi wa mutuwa. Wallahi ka ji na rantse matuƙar ina raye Sa'ad ba ta da wani miji in ba kai ba, bari ma ka gani." Miƙewa ya fice daga ɗakin zuwa na Mami, bai ko kula da Mami ba da ke zaune gaban madubi. Ya janyo Sa'ad daga saman gado wacce ke faman kuka har lokacin. Fuskar ta ya ɗauke da mari. "Ashe baki da hankali ban sani ba, ke har kin isa ki faɗa wa uncle magana? To ki sani aurenki da uncle ba fashi, sai dai in an kai ki ki mutu. Jabir, a gabana kake dukan ƴata? Ko mutuwa tana kunyar idon mahaifi." Ta tashi ta rungume Sa'ad tana lallashinta. A ɓangaren Fuad kuwa ya fito daga fada kenan yau tun safe suna tare da mai martaba. Yana fitowa Fahad ya fara kira ya ji yaya suka je gida, amma har wayan ta gama ringin bai ɗaga. Hakan ya sa ya kira lambar Sa'ad, rabon da su yi waya tun jiya da daddare, gashi yanzu har ƙarfe 3 na rana. Ya san ya yi laifi, yana zaton haka ya sa bata ɗaga ba har kiran ya katse. Sai da ya shiga sashin sai ya cire rawanin kansa ya ajiye saman kujera ya zauna, kana ya sake kira. Sa'ad tana gani kiran har ya katse bata ɗaga ba saboda bata son ya ji muryarta. Yana ji zai san kuka take, hankalinsa zai tashi, ita kuma bata son damuwarsa. Ganin kira yana ta shigowa ya sa ta ɗaga tana ƙoƙarin saita kukan da ke shirin ƙwace mata, amma ina ta kasa, musamman da ta ji ya ce, "Hubbi na, ina ta kira kin ƙi ɗaga min waya ko?" Kuka ne mai sauti ya ƙwace mata. Shiru yana sauraron kukan nata da yake jin sa har tsakiyar kansa. "Princess, kina da damuwa amma kin ƙi gaya min, haka muka yi da ke? Damuwar ki damuwa ta ce, dan Allah gaya min mai ke damun ki, tun jiya kike kukan nan. Mamin bata dawo ba?" Kai ta gyaɗa masa, kana ta ce, "Fuad, muna cikin matsala, ka yi mana addu'a Allah ya sa mu kasance da juna." Miƙewa tsaye tare da ɗaukar rawaninsa a hannu ya fita bayan ya kashe waya yana kwaɗawa sarkin mota kira. Ko rawanin nasa bai mayar ba, shiga mota yana ba wa sarkin mota umarnin ya gudu sosai, so yake su je Kano nan da awanni guda. Sosai sarkin mota ke yi, amma Fahad gani yake yi kamar ba gudun yake ba, zai yake kamar ya karɓi tuƙin. Gaba ɗaya ya lulluɓe sarkin mota da masifa, faɗa yake masa kamar zai ari baki. Bai yi aune ba, ji kake ƙi sitiyarin motar ya ƙwace. Motar ta daki wani gini da ke gefen titi ta fara hayaƙi. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wani littafi mai suna Kukan Zuciya.
Kowa ya taɓa.